Zan ɗauki matakin shari'a idan masu danganta ni da yaɗa bidiyon tsiraici na Maryam ba su janye kalamansu ba. Mawaƙi Diesel, wanda ake zargin shi ne ya fito da wannan faifan bidiyo na Maryam Booth. Jim kaɗan bayan kafafen sada zumunta sun karaɗe da raɗe-raɗin cewa mawaƙi Diesel ne ya fitar da faifan bidiyon Maryam Booth, mawaƙin ya fito ya nisanta kanshi da zargin da ake yi masa. Mawaƙin ya wallafa wani rubutu shafi 2 a shafinsa na Instagram, inda yake cewa ba shi da masaniya kuma ba shi da alaƙa da wannan faifan bidiyo. Kawai dai an ƙaga masa wannan ne domin a ɓata masa sunansa. Mawaƙin ya ƙara da cewa ba shi ne ya saki wannan faifan bidiyo ba, inda ya ƙara bayani kan cewa a matsayin shi na musulmi, ya san cewa hakan ya ci karo da koyarwar Alƙur'ani da kuma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yaɗa wani abu na ɓatanci a kafafen sada zumunta domin ya ci zarafin wani ko kuma don ya cutar da shi. Mawaƙi Diesel ya ci gaba da cewa wannan zargi da ake min na yaɗa hoton 'yar uwa musulmi tsirara a kafafen sada zumunta ƙage ne aka yi min, kuma sharri ne ta kowace fuska. Ko da yake ban san dalilin da ya sa suka yi min wannan ƙage ba, amma ina kira ga masu yaɗa wannan jita-jita da su yi gaggawar janye kalamansu cikin awa 12. Idan ba haka ba, zan ɗauki matakin shari'a a kansu. Ya zama wajibi na yi hakan domin kare martaba da mutuncina a idon duniya. A ƙarshe ina jajanta ma wadda abin ya faru da ita. Kuma ina mai bata shawara da ta gaggawar bincike don gano ta hanyar da abin ya ɓulla, ta ɗauki matakin shari'a domin a bi mata kadinta. Daga Official Diesel. Kawo yanzu dai mutane suna nan suna ta faman cece-kuce, da waɗansu suke cewa dama su sun san ba zai aikata haka ba, waɗansu kuma suke cewa borin kunya ne kawai mawaƙin yake yi. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.